إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 6 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 3 ga watan 5 shekara 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 1002. Malam Jibrin a gyara, 1002 ne, kaset na 1002 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Al-Awwal Adam Albani Zaria asasa, ba dan komai ba sai dan da awarsa, da fatan Allah idanihin malam, Allah ji kanshi da rahama, Allah ka shige mana gaba ka samu kade lafiya. Idan ba manta ba, muna cin kitab Manaqibul Ansar, a inda muka kwana babu hadisi Zaid bin Amr bin Nufail, wato babun da ke tattauna mana bayanai game da wani bawan Allah mutumin kirki mai suna Zaidu ibn Amr ibn Nufail. Mun karanta tarjama shi a makon da ya gabata, sannan mun karanta hadisi na farko da na biyu, amma za mu tashi hadisi na biyu ne a babin zai zama na matashi akan wasu masail da za mu tattauna insha Allah ta'ala masu muhimmanci. Za mu kuma inda malam cewa qala Musa haddathani Salim bin Abdullah wala a'lamuhu illa tahaddatha bi an ibn Umara anna Zaid ibn Amr bin Nufail kharaja ila Sham yas'alu an ad-din wa yatba'uhu, falaqiya 'aliman min al-yahudi فسأله عن دينهم فقال إني لعلي أن أدين دينكم فأخبرني. فقال لا تكون على ديننا حتى تأخذ بنسيبك من غضب الله. قال زيد ما أفر إلا من غضب الله ولا أحمل من غضب الله إلا شيئا من غضب الله شيئا أبدا وأنا أستطيعه، فهل تدلني على غيره؟ قال ما أعلمه إلا أن يكون حنفيا. قال زيد وما الحنفي؟ قال زيد وما الحنيف؟ قال دين إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله. فخرج زيد فلقي عالما من النصارى فذكر مثله فقال لن تكون على ديننا حتى تأخذ بنسيبك من لعنة الله. قال ما أفر إلا من لعنة الله ولا أحمل من لعنة الله ولا من غضبه شيئا أبدا وأنا أستطيع، فهل تدلني على غيره؟ قال ما أعلمه إلا أن يكون حنيفا. قال وما الحنيف؟
قال دين الله دين إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله. فلما رأى زيد قولهم في إبراهيم عليه السلام خرج، فلما برز رفع يديه فقال: اللهم إني أشهد أني على دين إبراهيم. To Imam Bukhari ke cewa wa qala Musa, da wancan isnadi dai ya ce Musa dan Uqba ya ce haddasani Salim bin Abdullah, Salim dan Abdullah ba mu hadisi, wala a'lamuhu illa tahaddatha bi an bin Umara, kuma bai samu wannan hadisin daga kowa ba sai daga Abdullah dan Umar. Anna Zaid ibn Amr bin Nufail, cha Zaid bin Amr dan Nufail kharaja ila Sham, ya fita zuwa ƙasar Sham, wato yankin da yake cewa yanzu Sham ita ta faɗa ƙasar Siriya kenan. Ko da ke a wancan lokacin Sham tana da faɗi, irin duk su Filistin ɗin duka suna ƙasar Sham ne. Yas'alu an addini, yana lalibe, yana tambaya game da addini. Wani addini? Yana nufin addini da babu shirka a cikinsa. Kun gane? Shine yasalu an addini, domin akwai addini a zamaninsu. Wa yatba'uhu, yana neman addinin da zai bi shi, yana bibiyar addini na gari. Falaqiya aliman min al-yahudi, sai haɗa wani malami cikin Yahudawa. Fasa'alahu an dinim, sai tambaye su game da addinin Yahudanci. Faƙala, bai hude sai ya sai shi zai da yake cewa inni la'alli an adina dinakum, mai yiwa idan na ji bayani in yi addini irin addinin ku, fa akhbirni, dan haka ka bani bayanin addinin ku. Faƙala, bai hude sai ya ce la takunu ala dinina, ba za ka yi kasancewa kan addininmu ba hatta ta akhudha bi nasibika min ghadabillah, sai ka samu rabonka na fushin Allah. Ina fatan fahimta. Wannan sanannen abu ne da haka malamai mafiya da suke tafsirin iya gairul maghdubi alaihim wala dhalin. Hadisi ya tabbata, Albani kwacin salasa ya ce al maghdubi alaihim su ne al yahudu, ad-dhalin su ne wane? An nasara. Al maghdubi, me yasa aka yi fushi da su Yahudawa? Mai ja masu fushin Allah? Hmm? Hmm?
Suna da son zuciya, an abu ya zo ya su canza su ce ba haka ake.
Sani da take sani, sun sani sun take sani, shine ja masu fushin Allah. Ina fatan fahimci wannan shine abin da ya ja masu mene? Fushin Allah maɗaukakin sarki. Sun san gaskiya suka take gaskiya. Su kuma yi nasara mai ja masu tsinuwa? Jahilci, bautar Allah da jahilci. Shi sa cikin malamai ko Sufiya ke cewa wanda ya lalace cikin masu malamanmu ya samu rabon shi ne Yahudawa na fushin Allah, wanda ya ɓarɓace cikin masu bautan ya samu rabon shi na nasara. Kun fahimta? Sannan su daɗe da ƙara su Yahuda ba ma wai jahilcin ba, ba su take sanin ba, har da ta'addanci ga annabawa sun haɗa da wannan abun. Kashe annabawa, kanu yaqtulu nabiyina bi ghairi haqq, suna iya kashe annabawa da gangan ƙema da gas, su kuma su sha ruwa, su abinci, su wasa abin su, wannan bai dame su ba. Da haka dan Yahudu sun kashe Falasɗinawa, kakwai mamaki, kakwai mamaki wannan ta'addancin da suke a duniya. Dama su maɓannata ne Yahudawa. Ina fatan fahimta. Wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwani, ko summa antum tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwani wa in ya'tukum usara tufaduhum huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Wannan aikin su ne, ƴan uwansu ne aka ɗauki alƙawari cewa la taqtulu anfusakum, la taqtulu anfusakum, ba za ku gashe kawunan ku ba, wala tukhriju anfusakum min diyarikum, kuma kar ku kori kowa a gidan shi. Summa aqarartum, kuka haka da Allah, aka yi wannan yarjejeniya da ku da Allah cewa haka za a tafi, ba kisan kai, ba koran kowa daga gidan shi, ba kaza da kaza, amma sun kiyaye. Summa antum, ku ga kunan kun kasance kuna kashe ƴan uwanku, kuna koransu a gida. Kun fahimta? To kuma daga nan kuma sai su wani abu, Shi sa Allah ya tsine musu, sai su bayyana siffar masu kirki kuma. Wa in yatukum usara tufaduhum, sai kuma kafa wasu ƙungiyoyi wai na agaji na humanitarian, ni na turancin makutuna mai ake cewa humanitarian menene AIDS misali, ko ba turancin da ake ba kenan. Ta ce to yanzu ga wata ƙungiya ta taimako sunanta Red Cross, ga wata ƙungiya sunanta ta tallafa UNICEF, ga wata ƙungiya ta kaza da kaza da kaza. Jama'a musulmi, mun da Allah ya ga mana abu mu halin mutanen nan fa Qur'ani gida dan cewa kawai muke yi haka. To yanzu ka duba da suke kai hari mene Falastinu su kashe, to wanda suka kashe ƴan wasu ma dan sun kashe wasu ba mamaki. Sannan su rusa gidaje, dama can ba su rusa gidaje ƴan uwansu ma. To amma kuma yanzu suna nan suna tada kuɗi a duniya, UNICEF tana haɗa kuɗi, wace ce tana haɗa kuɗi, za a mene kuma har da campaign Rebuild Gaza, za a zo a sake gina Gaza. Shine Allah ke mamakin su. Ina fatan fahimta. Kuna kashe kanku, kuna korarsu a gida, amma sai ku bayyana a mutanen kirki. Wani ya toko usara da an kamo wani gashi nan ya zama bursunan yaƙi, sai a ce a kawo contribution, za a fanshi waɗannan da wani, sai a tara kuɗi a ce ai an taimaka an fanso suwa ne, sai an ga tafi eh suna da kirki suna fansan mutane. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan Yahudu kaɗan daga cikin aikin Yahudawa kenan, kaɗan daga cikin ta'addancinsu. Duk da suka samu dama maɓannata ne. Duk inda ka ga biri maɓannaci, birin ya samu dama ya samu ayabaka ta yi bura ta kusa nuna, ka san dai bai barinta da lafiya ko? Duk sai dai ka zo ka ya gutsutsuna ta, ya gutsutsuna ita, ko ba haka ba? To billahi inda Yahudi ya samu dama haka yake. Shi sa Allah ya gama maganin su, maganin su tadda kai a tsaye, illa ma dumta alaihi qa'ima. To su tadda ku a tsaye, to shine kawai suke zama lafiya. Amma in har za ku ɗan gafala, ina fatan fahimta, waddu law taghfulun an aslihatikum ne wa amtiatikum faymiluna alaikum, abin da suke so kenan. To amma Allah ya fi ƙarfin su. Yanan Allah haɗa su da gobara, sun kasa yin duk take. An ce sun fi kowa basira, sun fi kowa kimiyya, to ina take kimiyyar? Ina take kimiyya? Yau kwana nawa ana garin na ci da wuta, sun kasa komai. Aƙalla kwana 5 garin na ci da sun kasa, duk kimiyyar ta ƙare. Yanzu sun koma kuma suna roƙon ƙasashen duniya a kawo masu tallafi ne. To ƙasashen duniya suna ta kawo tallafin, kuma wutar bata mutum ba kuma har yanzu. Ga iska mai bala'i, amma wai duk da wannan halin ba su fasa cin zali ba, ba su fasa kai hari Sham ba. ‘Yan ta'adda ne wa'annan mutanen. Allah kuma ya riga ya fushi da su jama'a. Ko kanta Qur'ani wurare daban-daban, wa ba'u bi ghadabin ala ghadabin. Kaji an ce bi ghadabin ala ghadabin, su ne ai. Wa ghadiba Allahu alaihim, zaka su ne Allah ya fushi da su. Kaji kaza suna, kaji wa'annan mutanen. To shine malam Amru, sayyidina Amru bin Zaid bin Amr ke cewa, malam Bayhude, ba labarin addinin ka mai wa in naji ya burge ni sai in shiga addinin ka. Sai ce a ai wannan addini ba za ka shige shi ba sai ka ɗebi rabo mai yawa na tsinuwar, na fushin Allah maɗaukakin sarki. Shi sa ku jira ku gani, time ɗin ya kusa, zagon da Allah zai fushi da su, ga abin zai faru da su. Kuma su ala ilmin sun san da haka ɗin. Idan fushin na Allah ya dira a kansu, dama Allah ba irin mutane ba ne, za ka iya yi ya zira maka ido. Ba dai ya aiko annabawa ba sun faɗa shi kenan. Rada ya tashi kama kafa ba mai kwatarka. Ba wai ƙera nukiliya don ku mallaki duniya ba, duk ku gama ƙere-ƙeren nukiliyan da komai don ku ci zali. Duk Allah sai da ku da nukiliyan duk sai Allah ya maganin ku gaba ɗaya. Wa ma zalika ala Allah, ba abu mai wahala wajen Allah ba. Ina fata ku mu ci wani abu. Shi sa musulmi matsalar su su ne matsalar kansu. Wallahi da musulmi za mu tsaya tsayin daka yadda Allah ke so da mu, wannan aikin banza ne. Tunda da mu da su, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Duk abin da muke Allah ke halitta shi, mu din Allah halicce mu.
Duk abin suka kera ɗin da suke ganin sun mallaki duniya da shi da tattalin arziki da suka kera, suka danna dukiyar kowa, suka danna kowa, suka daga kansu, Allah na da su jama'a. Allah ya kyauta. Shine sai Zaidu yake cewa mene? Eh, hacci hatta ta akhudh bi nasibika min ghadabillah. Qala Zaidu, sai Zaidu yake cewa ma afiru illa min ghadabillah, ba abin da nake gujewa in ba fushin Allah din ba. Amma ba ka ba, ina ƙauye a Makka, ina ɗan gata ɗan dangi, in fito in zo ƙasar Sham zama baƙo, ina lalaban addini, to me kawo ni gudun da haka? In fushin na Allah ne, a can garinmu ma akwai shi. Can fushin ne yasa na fito nake neman ina zan tsira, in ji Zaidu kenan. Wala ahmilu min ghadabillahi shay'an abada, ya ce har abada kuwa ba zan ɗauki wani abu cikin fushin Allah ba. Wa anna astati'uhu, taya ko zan iya ɗaukan fushin Allah? Fa hal tadulluni ala ghairihi, zaka iya nuna mun wani wanda ba yahudancin ba? Qala, sai ce ma a'lamuhu illa an yakuna hanifan, ban san wani addini wanda ba fushin Allah ba, wanda kuma za ka tsira daga fushin Allah. Kun ga dole karatun yake. Ma a'lamuhu, hu din yana kuma kan wanne kenan? Addinin da wani iri wanda za a tsira daga fushin Allah din, a sami da Allah, ko ba haka ba? To ma a'lamuhu illa an yakuna hanifan, ba zan iya samu, ban san wani addini ba in dai ba hanif ba. Qala Zaidu, sai zai ce wa mal hanif, ko wane ne hanif? Qala, ce dinu Ibrahim, shine addinin Ibrahim. Ashe a lokacin wannan hadisi na Umar kenan mene? Akwai addini ko babu addini? Akwai addinin Ibrahim ko babu addinin Ibrahim? A ina ake samun addinin Ibrahim din? A wajen Qurayshawa a Makka. Sai Ahlul kitabi, baqaya min Ahlul kitabi. A Makka ne ake da addinin Ibrahim. Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan baqaya min Ahlul kitabi, ya ce ban san wani abu sai addin, sai ce shine addinin Ibrahim. Kaga wannan tabbatar mana kenan a lokacin akwai, domin inda ba haka ba da ba zai shara gare shi ba. Sai ce lam yakun yahudiyan wala nasrani. In baka san fassarar ba, shi hanifun din shine ba ba yahude ba, ba addinin yahudanci ba, wala nasrani, ba ba nasare ba, wala ya abudu illallah, bai bauta kowa, bai bauta komai sai Allah, tauhidi kadai yake yi. To wannan shine kawai mafita a gare ka. Fa kharaja Zaidun falaqi alima, haka aka gama tattauna da Bayhude, Zaidu sai ya tafi yana ci gaba da lalibe. Falaqi aliman min nasara, sai da wani masani a cikin nasarawa. Fa zakara mithlahu, sai ambaci irin wancan magana cewa ba labarin addininka, mai yiwa in shiga kaza da kaza. Fa qala, sai ba nasari ce lam takuna ala dinina hatta ta'khudh bi nasibika min la'anatillah. Yace ba za ka kasance akan addinin mu ba har sai ka kwashi rabanka na tsinuwar Allah. Qala, sai ce ma afiru illa min la'anatillah, ba abin da nake gujewa in ba tsinuwar Allah din ba. Wala ahmilu min la'anatillah, ba zan iya ɗauka wani abin tsinuwar Allah ba. Wala min ghadabillahi shay'an abadan, ko wani fushin Allah har abada ba zan ɗaukan ko ɗaya ba. Wa anna astati'u, ta ina zan iya? Fa hal tadulluni ala ghairi, zaka yi mun wani addini wanda ba wannan ba, wanda babu tsinuwar Allah din kenan, ba fushin Allah? Qala, ce ma a'lamuhu illa an yakuna hanifan, ban sauna addini ba in ba dai hanif ba. Qala wa mal hanif? Sai ce mene hanif? Qala, ce dinu Ibrahima, shine addinin Ibrahim dai. Lam yakun yahudiyan wala nasraniyan, bai zama bai Yahudi bai zama nasare ba. Wala ya'budu illa Allah, ai wala ya'budu ahadan illa Allah, baya bauta kowa sai Allah madaukakin sarki, babu shirka a tare da shi. Falamma ra'a Zaidun qawlahum fi Ibrahima, yayin da Zaidu ya ga maganar waɗannan malamai na Yahuda da Nasara game da Annabi Ibrahim alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, kharaja, sai ya fita. Falamma baraza, lokacin da ya fito fili ya baro inda suke, Rafa'a yadai, sai daga hannunsa sama, faqala, ce Allahumma inni ashhadu anni ala dini Ibrahima. Ya Allah, ina shaidawa ina kan addinin Annabi Ibrahim. Lam yakun yahudiyan wala nasraniyan kenan. Jama'a, kun fahimci wannan abun? To wannan shine Zaid bin Amr ibn Nufail kenan. Kun fahimci abun ko? Mun karanta da ku a baya, annabi ya ce ya gan shi da gida aljanna, ko ba haka ba? Ya kuma sabana sabai kasu zage shi kaza da kaza, an faɗi falalon shi da yawa. To yanzu wannan hadisi da makanta na Zaid bin Amr zai kai mu ga wata tattaunawa da ake ta fama, wai Qurayshawa ahlul fatara ne ko ba ahlul fatara ba? Su waye ahlul fatara? Abin da suke cewa ahlul fatara su ne waɗanda ba aika masu da annabi ba, sannan saƙon wani annabi bai isa gare su ba. Ma'ana ba aika da annabi cikin sai zauna yana ja masa aya da hadisi yana masa karatu ba, kuma saƙon bai isa a gare su ba, su ake ce mene? Ahlul fatara. Kun fahimta? Wasu iyakance za mu cewa daga zamanin Annabi Isa zuwa zamanin Annabi Muhammad su ne ahlul fatara. Amma in ka kalli definition ɗin kenan, har yanzu a wannan zamanin za a iya samun ahlul fatara kenan, in ku kalla da kyau. Domin a yanzu har yanzu ke zamanin, banda ma zamanin da media ta zo, ka ya samu a ƙurgumin dajin Turawa wasu suna rayuwa ba su da labarin Annabi Muhammad, ba su labarin addinin Musulunci kwata-kwata. Ina fatan fahimta. To kaga wannan sai ɗaukar mene kenan? Hukuncin ahlul fatrati kenan, waɗanda saƙo bai isa gare su, babu annabi a cikinsu, babu saƙon mene kuma annabi a cikinsu. Kun fahimta? To a zamanin da aka kan Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wanda suke wannan zamanin sunansu ahlul fatara? Tambaya, duk masu rayuwa a wannan zamanin duk sunansu ahlul fatara? In ka ce duk sunansu ahlul fatara, wannan Yahudawan da Nasaran da Allah ya tsine masu da sauran zuma su ma da ahlul fatara ne? Kun fahimta? In ka ce ba ahlul fatara ba ne, to me ya cire su daga kasance su ahlul fatara? Ba akwai shekaru sama da 600 ko 500 tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Isa. Me ya cire su daga ahlul fatara? Saboda saƙon annabinsu ya isa a gare su. Mutanen Yahudawa saƙon Annabi Musa isa a gare su, mutanen Annabi Isa Kiristoci saƙon Annabi Isa ya isa mene zuwa gare su. Wannan suna ake ci kaga to nan su ba za su ba zama mene ba cikin ahlul fatara kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Waɗanda saƙon wani annabi isa a gare su har suna practicing, suna aiwatar da saƙon wannan annabi ɗin, suna da bayanai a kansa, kuma ba za su ɗauki sunan ahlul fatara ba. Amma jama'ar da aka gani ba su da saƙon annabi, saƙon annabi je a gare su, za su ɗauki mene suna mene? Ahlul fatara. Da haka Qurayshawa ba ahlul fatara ba ne. Quraysh ba su zama ahlul fatara ba. Dalilai suna da yawa akan haka ɗin. Ina fata mu wani abu. Saboda su ɗin suna da saƙon Annabi Ibrahim da saƙon mene? Annabi Ismail. Kuma suna da yaƙinin cewa saƙon Annabi Ibrahim da Annabi Ismail mene? Shine tauhidi da bauta Allah shi kaɗai. Sun san da wannan katin ba sani ba. Da haka idan suka zo ɗawafi suna labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka. Ina suka samu wannan kalmomin? Ahlul fatara sun san da wannan karatu? Labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka malakta huwa ma malak. Wannan ita ce talbiyar su a cikin mene? Suna zuwa aikin hajji. Aikin hajji ina suka samo shi? Wanda bai da addini ya san aikin hajji ne? In sun zo aikin hajji ko mene, ba akwai maqama Ibrahim ba? Ba sa tsaya wajen maqama Ibrahim ne? Ba suna da shi ba? Safa da Marwa ba su labarin me ya haifar da Safa da Marwa ne? Arafa da suke zuwa fa, da Muzdalifa, da itikafi da suke yi. Ina fata kun fahimci wani abun. Wanda ya nuna cewa suna da addini.
Qurayshawa ba zai ce da su fatar mutanen fatara ba, ba su ɗauka ba. Shi sa manzon Allah ka kalla bai ba su hukuncin ahlul fatara ba. Wani suka mutu ba a jahiliya, annabi baya cewa su ahlul fatara. Aka tambaye kan wani sai ce kaza da kaza kan shi. Misali, Aisha ta tambayi wani mutum da ya mutu a jahiliya yana ci da duke shi na kaza da kaza. Ta ce annabi ya ce dan wuta ne, hadisin a cikin Muslim. Ta ce ai mutumin kirki ne fa, yana ce da dukiya. Ya ce ai bai taba cewa bigi firli ba, bai taba tuba ya musulunta ya ce la ilaha illa ya yi tauhidi ba. Ina fatan fahimci wani abu. Mun kanta da ku a baya hadisin Amr bin Luhai cewa annabi ya gasha ina a wuta yana jan uwar hanjinsa, amma ya mutu a yaushe ne? A zamanin jahiliya. Jahiliya rasu ko in ce ya mutu, amma dai annabi sa shi mene ahlul fatara ba. Kun gane wannan karatun ko? To da sauran waɗanda annabi ya ishara cewa ƴan wuta ne, an tambaye shi ya ce ƴan wuta ne waɗannan mutanen, wannan dukkansu ba a cewa da su ahlul fatara. Da haka suna da annabawan da ke da su a cikinsu. Shi ma Zaidu ɗin ka tobar har yana challenging ɗinsu. Mun kanta hadisin da ya wuce cewa dukkan kurkurin shawa ba wanda ya tabbata akan addinin Ibrahim ba ni ba. Ai da ba sai shi kaga ba zai masa magana ba ma kenan. Ba wani tabbata sai ni kenan, yana kalubalanta su ta wata fuska ma ka ce yana masu wa'azi kenan kan wasu gyara. Kuma ci wani abu? Sannan na gaya muku a cikin su dai Quraysh akwai alhanafiyuna, waɗanda su an sun shahara a cikin ƙabilun Larabawa da yawa. Can ƙabila akwai sai ce wani hanafiyu ne. Men suka ce wani hanafiyu me suke nufi? Wani na kan asali, bai yi shirka ba, na kan addinin Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jawa kun gano wannan karatun? Don haka wannan matsala ba son muke a tattauna ta ba kamar da kowa ke faɗa, amma mun ga ana misleading ɗin mutane, ana ɗaukan wasu abu, ana so a kauda mutane daga kan tsarin tafiyar Ahlus sunna wal jama'a kan na sallamawa nasosi na shari'a da daɗi babu daɗi, haka ake sallamawa. Ina fatan fahimta akan magana cewa hadisi in abi wa abaka finnari, da hadisin da annabi yake cewa istazantu rabbi an astaghfira li ummi ko falam ya'zalli wastamartu wasa ko sai wasa'altu an azura aw kama qala, ya ce na nemi Allah ya bani in roƙa iya gafara, annabi ya ce Allah ya hana ni. Yace na nemi ba su kai ma ziyara, ce annabi ya ce ya ba dama ziyara. Wannan ban da kai da wannan hadisi, wanda duk suke inkarin waɗannan hadisai, na farko ya kamata a sani ba a zama saboda musamman a ce yau an zauna ne kawai saboda a tattauna matsala, a ce har ma za ka ji wani saboda son zuciya sai mu ce wai ya dage sai ya kai iyayen manzan Allah wuta. Ku ji tsoron Allah. Sai mu ce Allah ya tsine wa duk wanda ya dage sai ya kai iyayen manzan Allah wuta, Allah ya tsine mashi. To ku kuma muna tsoron kai muku muna addu'a ta kama ku. Da sai mu ce Allah ya tsine wanda ya murkuɗe hadisan manzan Allah ba su ma'anar da ba sa ɗauka. Amma ba zan faɗi haka ɗin ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Abu ne da ya shafi iman da sallama wa Allah da manzansa. Babu choice, babu ba wani emotion, ba wani ɗanɗanon rayuwa za ka ce kai kana ganin kaza. A shari'a ba a ganin ka, babu a ganin wani abu ka ce kai kaza kake so. Na yi muku karatu a wajen cewa irin wannan matsalar ta faru da wasu annabawa a baya. Ina fatan ta faru da mene? Wasu annabawa a baya. Ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yana da cikin Qur'ani kwanta suratul An'am. Kuma ci wani abun ko? Da sauran surori za ku je inda Allah ya abun nan ga da suratul Mumtahana da suratu wane ne Zukhruf, ga sanin da Allah Ibrahim ya fata ya gace gace suka sha bamban da iyayensa. Annabi Nuhu ya sha bamban da matarsa, annabi da ɗansa, Annabi Lut ya sha bamban da matarsa. Alqaraba wannan abu ne al'amarin yana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Amma inda a ce ana addini da ra'ayi, kamar da Aliyu Abi Talib Allah ƙara masa da yake cewa, ba da za mu ce kam aljanna kam sai su zauna ita ce ma Nasu na daban ne kawai, saboda ƙaunar da muke Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce can ne ma yafi zama dacewa. Amma ba da ra'ayi ake yi abun ba. Baka da dama kuma ka murguɗe ka canza hadisan manzo Allah, domin kun san haɗarin da ke cikin wannan abun. Daga lokacin da mutum ya yi tawilin wannan abun, to ya faɗa haɗari kuma ya buɗe ƙofar miyagun tawile-tawile 'yan bida'a suke yi su ma. Shikenan ka buɗe ƙofa. Irin wannan tawilin da masu Imamu Suyuti ya yi, ina fatan fahimta, irin shi ne kowa 'yan bida za su buɗe su ma shiga da yin wannan tawili ɗin. Sannan salaf ba su rikici akan wannan ba, saba ne akan wannan lamarin ba. To yanzu misali, saboda ba a san wannan magana, yanzu na zo na karatun Sahih Muslim, na zo karatun hadisin nan, ya zan cewa zan a tsallake? Sai a ce eh, ana abin. To tunda aka yi, tunda manzo Allah faɗa hadisin nan fa, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi na maruta suke rubuto hadisin nan, ake karanta Bukhari da Muslim a majalis. In an zo ƙetarewa ake ko a karanta. Wani sai ya ce wai ana gawa mutane abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsu. Kana tuma manzon Allah ya faɗa mutane abin da ya fi ƙwaƙwalwarsu kenan. Domin ba mu muka faɗa ba, annabi ne ya faɗa, iyaka fassara muke muci. Kenan annabi ne zo da abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mutane kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kuma saboda rashin ƙara zai fita ce ya ce ai ba a son yin magana, amma su ke ɓantaro magana. Ka duba abin da Malam Musa Asadu Sunna ya hadda ƙwarin kiyawa, wai a zo a yi muƙabala akan wani maza, zo a yi muƙabala. Ina ba a kai muƙabalan mene? In kana so magana ta mutane, ba ka kawo kira muƙabala, ka karanta abin da ka sani ka wuce kawai shikenan. Ka kawo abin da salaf suka faɗa akan abin shikenan ka kawo. Amma tawile tawile wallahi ba sai canza wannan hadisin ba. Kai kanka da duk wanda yake faɗo magana ya san zuciyar shi tana da kaikai akan wani abin. Annabi ya ce inna biyu a baka kaza da kaza, kaza da kaza, karanta. Amma ka ce dole kai sai ka canza, ka ɗauko wani karatu, wallahi ka san zuciya ba ta natsu da wannan karatun ba, in dai akwai imani, akwai sunna a zukata. Abin da zai zaunar da kai lafiya shine sallama wa abin da yin shiru da yin kuka kamar yadda sahabbai suka yi kuka tare da manzon Allah, shikenan. Haka hadisi ya zo ko? Da annabi ya faɗa yi kuka, sahabbai su ma suka yi kuka, to shikenan sai mu yi kuka mu damu da wani abin da ya rage mana kenan. Allah dai ya sa mu dace. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi da kuma ita tattauna muka yi insha Allah ta'ala. Bar mu kasa hadisin babu malaci wa qala Laythu, Laythu yake faɗa, kataba ilayya Hisham an abihi an Asma binti Abi Bakr radiyallahu anhuma qalat ra'aytu Zaid ibn Amr bin Nufail qa'iman mustanidan dhahrahu ila al-Ka'ba yaqulu ya ma'shar Quraysh wallahi ma minkum ala dini Ibrahim ghairi wa kana yuhyi al-maw'uda yaqulu lirrajuli idha arada an yaqtula ibnatahu la taqtulha an akfika mu'nataha فيأخذها فإذا ترأرعت قال لأبيها إن شئت دفعتها إليك وإن شئت كفيتك مؤنتها. مالك وقال الليث، ليث ابن سعد المصري، الله قرأ مسدا yake cewa wannan ta'aliki hadisi ne mausuli kamar za mu zo mu ji nan gaba insha Allah. Yace kataba ilayya Hishamu an abi Hisham, ya rubuto mun daga babansa, an Asma binta Abi Bakrin radiyallahu anhuma, daga Asma yar Abi Bakar, Allah kara masu yarda, qala tace ra'aitu Zaid ibn Amr bin Nufail, na ga Zaid dan Amr dan Nufail, injiwa inji Asma'u bintu Abi Bakrin, qa'iman yana tsaye, musnidan zaharahu ila al-Ka'aba, ya jingina bayansa a jikin Ka'aba, ya ƙulu yana cewa ya ma'shar Quraish, ya ku taron Qurayshawa, wallahi ma minkum ala dini Ibrahim ghairi. Kun fahimta? Wallahi cikin ku ba wanda yake addinin Ibrahim ba ni ba. Me ma'ana wannan maganar? Kulluhum yadda'i Ibrahimiyya kenan. Kowanne yana da'awar mene? Shi yana kan addinin Ibrahim kenan. Shi kuma yana ƙarnar ta ƙaryar da'awa suke shine ke kan gaskiya. Kun gane karata ai. Wallahi ma minkum ala dini Ibrahim gairi, wallahi cikin ku ba wanda ke kan addinin Ibrahim gairi in ba ni ba, da'awa kuke kenan, akwai addini a cikin su. Ina fata kun fahimci wannan abin.
Sai ya ce wa ta ce wa kana yuhyil mau'uda, ya kasance na rayar da wadda aka turbuɗe a ran da ranta a rami. Me ma'ana wannan? Shine idan ya ga yarinya babanta yana so zai je turbuɗe ta a rami. Kun san akwai wata al'ada ta Larabawa a jahiliya, shine idan aka haifa mutum ƴa mace, galiban ba sa son ƴaƴa mata, sai su je su mene? Sai mutum ya haƙa rami ya je jefa yarinya, ya mai da ƙasa ya rufe ta ta mutu, shikenan ya dawo. Wannan rashin imani ya kai rashin imani. Suka ce wata mata na baba baba ba, amma ba zai ji tausayi ba. Me yasa haka? Suka ce abu biyu yake sa suke wannan abun. Na farko saboda tsoron abun kunya. Abun kunyan farko shine kar ta girma a kama ta da fasikanci, a ce ta yi zina, wai na tsoron wannan abun. A jahiliya suna tsoron wannan abun, ba yanzu yadda ake ba 'ya certificate ɗin zuwa zina ba, a tura su je su nemo kuɗi da zina. Wa har iyaye sun kai ga suna tura 'ya da gangan suna sani su zina saboda su kawo masu kuɗi su ci abinci. To Allah kyauta. Abu na biyu shine ɗawainiyar rayuwa, tana son kaza, tana son atamfar zamani, tana son kaza, da abubuwa na rayuwa suna tsoron wannan abun. So dai abun kunya na talauci ko kuma na alfasha suna jin tsoron wannan abun, shi yasa sai sun ga binne 'ya'yansu. Jama'a kun fahimci wannan abun? To kaga irin wannan ma'anar ta biyu ita ce da yawa mutane suka faɗa a cikin wannan al'umma cikin ta ba su sani ba. Da yawa waɗanda suke yin family planning su tsaye da haihuwa daga 'ya'ya ƙwara biyu ko 'ya'ya ƙwara uku, in ka kalla irin wannan mummunan al'ada ce suke da ita, irin wannan mummunan tunanin shi da suke da shi. Shi wa ba zai ɗauki, in kai sai shi ba zai ɗauki, ba zai haifi abin da ba zai iya masu tarbiyya ba, shi ba zai haifi abin da ba zai iya ciyar da su ba, ba zai iya biya masu kuɗin makaranta ba, ba zai iya kaza kaza ba. Da haka da matar ta ɗauki ciki sai ce aje a zubar. Suna nan har cikin 'yan salafiya an ce mun akwai. A nan wajen muna katu da mata mun kai minti 15 muna diragin da su, suka ce wallahi malam har cikin ku akwai. Na ce to ka a gaya mun, saboda kaka zo kuna gasa da mutum ka ringa ganin shi da wani abu, ko ba haka ba? Ba mamaki wanda aka fita masallaci na farko fa kamar shi ma irin shi ne. Ina fatan fahimta. To malam wani bala'i gara ka zo baka san shi ba. Ina masa wa'azi ne kan wani abun da suke yi, suka ce wallahi yanzu mazan je ke ta samu gaba cewa mu je a samu na plant ne ko mai sunan abun wanda ake tsaga a makala mata. Eh? E-plant. To implant ko wanda ake tsagawa a sa masu, ka ba su ƙwayoyin mazaje. Wata ta ce wallahi baka gane tashin hankali sai in ka ɗauki ciki. Daga yanzu zai fara faɗa da fushi da mene dan me ta ɗauki ciki. Kuma musulmi Ahlus sunna as-salafi, ina fatan fahimci wannan abun. To wannan tunanin jahiliya ce. Wannan littafi Masailul Jahiliya, to ya kamata a shigo da wannan, yana ga cikin masail jahiliya waɗanda ya mamaye kwakwalan da yawa cikin musulmi a yanzu. Kun san wani abun duk inda ya samu asali, wato bai wancan jahiliya shine zaman mu da turawa, zaman mu da 'yan kudu, shine tunanin yarga ya saɗaɗo cikin mu. Shi bature gaskiyar magana bai so ya tara aya guda 10, wanda ya ƙoƙari ya haifi guda 5 ya yi ƙoƙarin bala'i kenan, shine ya haifi guda 5. In ya haifi guda 5 sun isa, amma ba haka wa ƙwara biyu ne, namiji ɗaya mace ɗaya, namiji ɗaya mace ɗaya, su kenan sun isa. Saboda mene? Yana tsarin rayuwa, yana so ya more, ita ma tana so kada ta tsufa, tana son ta gayu da kaza kaza da sauransu. Wannan bai kamaci musulmi ba. Abin da ya kamaci musulmi shine ya san cewa annabi ya ce ka aure, kuma za ka aura ka aure mace haihuwa. In ka aure mace mai haihuwa kuma ku haifi 'ya'ya da yawa, in kun haifa ku yi masa tarbiyyar musulunci, annabi ce zan alfahari da su ranar kiyama. Wannan shine tunanin da ke cikin ya kamata musulmi zama da shi, ya aure da yawa, ya haifa da yawa, ya masa tarbiyya da yawa, su zama abin alfaharin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya kenan.
Sannan kai kanka baicin cika annabi burinsa, kai kanka alkhairi na gare ka. Baka san mewa Allah zai baka tsawon rai ba, baka san cikin yayin waye Allah mai arziki wanda zai iya wani abun kirki ba, duk baka sani ba. A na farkon ne, a na ƙarshen ne, a na tsaki ne, duk baka, Allah duk ya rufe wannan al'amari din. Ko mu wani abun ko? Sannan da gwargwadon 'ya'yan da ka bari mutanen kirki, da gwargwadon irin sauƙin da ka samu a lahira. Domin duk ɗa na gari na iyayen shi addu'a, kuma addu'an nan tana zuwa gare su, yana masa sadaka, kuma sadakan nan tana zuwa ga iyayen nan. Haka dai ko ba haka ba? Wucewa za a kai kawai za a kalli ka shugaba Allah kuma sai dan ka sai tana da wani, Allah ji kan Alhaji wani, Allah ji kan wani. Haka dai ko ba haka ba? Kuma in yi addu'a kai sallah ka za ka ce Allah ka ji kan mahaifina, ka ji kan mamana. To duk wani abun na zuwa. To muna da bambanci sosai ƙwarai da gaske akan wannan fuska da mu da su. Sannan ba mu ga cewa gidan da aka fi ya fi kowa na talauci ba, sai mu ga gidajen da suka fi ƙarancin abubuwa sun fi kowa talauci a gari. Ku je ku bincika ku gani assignment. Allah ba ta fahimta. Allah kuwa na sha faɗa, ni wannan aikace ne, ra'ayi ainin ne. Na ce muku ni a gidanmu mu 44 baban mai bari masu rai ɗaya ɗaya ɗaya, sai ka ƙirga 44. Akwai kuma suka fi mu a Tudun Wada ɗin, akwai masu 50. Gidan Jafar mai iyali, mu 44 masu rai wanda suka abin nan. To kuma ya mutu ba mai bin shi bashi. A haka kuma ya ba da kyautar gidaje, ya ba da kyautar aikin haji, ya yi wane ne, ya yi wane ne, kuma gashi nan ya bari ko mun gada. Ina ba ta fahimta. Kaga kenan a shaida ƴaƴan ne matsala. Kuma duk aka zo da sallah da za ga akwai wanda suke zuwa gida su zo a yi masu wannan, masu ɗinkin sallah a ba su, masu menene a ba su, kuma su ba su da ƴaƴan da yawa kamar shi. Ashe abun ba nan yake ba. Kawai kai dai ustaz, in ka tashi kaka zama rago, kaka zama lalaci, kaka koma ka kwanta, ka tashi kai struggling. Kun fahimta? To shi aka ce wa kana yuhil mau'uda, ya kasance yana rayar da mace wadda za a binne. Ta yaya? Shine sai ce wa kana yaqulu lirajul idza arada an yaqtula ibnatahu, sai ce da mutum idan ya ga wannan ƙoƙarin ya kashe yarsa, la taqtulha, sai ce kar ka kashe ta, ana ka akfika mu'nataha, ni zan isan maka ɗawainiyarta. Kenan Zaidu da alama menene? Multimillionaire ne, eh, mai kuɗi ne kenan, ko ba haka ba? Kai in babu ya zai wannan kayaniyar? Sai ce to ku bari ni zan ɗauka ɗaure ta, zan mata kayan sallah, zan mata biya mata kuɗin makaranta, zan sai mata gazal, zan sai mata jambaki, duka abin da ke baka zan mata. Fa ya akhudha Zaidu, sai an shi wannan yarinya ya sa ta a gidan shi ya rene ta. Fa idza tara'at, idan ta tasa ta zama 'yan mata, qala li abiha, sai ce mahaifinta na asali, in shi ta da fa'atuha ilaika, idan ka so sai in dawo ma da ƴarka, wa in shi ta ka faituka mu'nata, idan kuma ka ga dama sai ka bari in isan maka ɗawaine ta har aurentan auren ma da ita. Zai da mutumin kirki ne, ina fatan fahimta. To mahallu sha da muke karanta cewa na ce ta gan shi musnidan zahra ila Ka'aba ya qulu ya mashar qali ma minkum ala din Ibrahima gairi. Ya kuma ci abun ko? Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen bayani game da Zaid bin Amr insha Allah ta'ala. Malai ce babu bunyanul Ka'bati, wannan babun zai bayani kuma game da ginin Ka'aba a zamanin jahiliya, ai ala yadu Quraish fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallama qabla bi'thatihi, wato rayuwar gina Ka'aba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi kafin aiko shi a matsayin annabi. Kun fahimta? Yace wa qad taqaddama ma yata'allaqu bi bina'i Ibrahima qabla bina'i Quraish. Ya gabata kun san cewa yadda Ibrahim gina Ka'aba kafin Quraish su zo su gina da kansu. Wa ma yata'allaqu bi bina'i Abdullah bin Zubair fil Islam, da kuma ginin da Abdullah dan Zubair ya mata a musulunci. Ma'ana Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba, sannan bayan nan Qurayshawa su sun gina Ka'aba, bayan su kuma a musulunci Abdullah dan Zubairu an sake yin gobara ta rushe ya sake gina ta. Kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Sai ce malam Ibn Hajar ke cewa warawar faki min darki bin Jurayjin an Abdullah bin Ubaidillah bin Umair qala kanat Ka'batu fawqa al-qama fa arada Quraish rafaha wa taskifaha.
Da Quraisha suka ce Ka'aba ba ta wuce ka faɗa ba, sai suka zo su ɗaga ta kuma su yi mata rufi. To shine aka zo aka ci wannan gini din. Wa sayati bayanu zalika fil babil ladhi yalihi, wannan bayan zai zo a cikin babun da ke biye da wannan. Shi kuma Abdullah dan Zubair a lokacin shi gobara aka yi ta ƙone. Su ma lokacin Quraysh ba na manta ba gobara aka yi shi ma ta ƙone, suka ta za su gina. Wato an dai gina Ka'aba matakaiya matakaiya, wanda za mu zo mu ji nan gaba insha Allah ta'ala. Malaci haddathana Mahmudu qala haddathana Abdurrazzaq qala akhbarani Ibn Jurayj qala akhbarani Amr bin Dinar sami'a Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala lamma buniyat al-ka'batu dhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama wa Abbas yanqulan al-hijara. فقال عباس للنبي صلى الله عليه وسلم اجعل إزارك فوق على رقبتك يكك من الحجارة، فخر إلى الأرض وطمحت عيناه إلى السماء، ثم أفاق فقال إزاري إزاري، فشد أو فشد عليه إزاره. Yace ya samu daga Muhammad daga Abdurrazzaq ibn Jurai daga Amr bin Dinar, ya ce ya Jabir dan Abdullahi Allah kara masa da kala ya ce lamma buniyatil ka'batu, lokacin da ake gina Ka'aba a zamanin manzon Allah kafin a aiko shi a matsayin annabi yana yaro, zahaban nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abbas, da annabi da Abbas sai suka tafi yanqulanil hijara, suna ɗauko bululluka na gina Ka'aba din. Fakala Abbas lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi Abbas ya ce wa manzon Allah, to ij'al izaraka ala raqabatika, ka sanya wandanka ko kuma zaninka da kake ɗauki shi akan kafaɗarka, ya ƙika min hijara, zai maka maganin wannan bulo da kake ɗaukowa tunda aka faɗa yake ɗaukowa kenan. Fa kharra ila al-ardi, annabi sai yunkurin ya janye zanin nashi ya ɗora a nan wajen, sai ya faɗi. Wa dama hat aina ila sama, idan suka kakkafe zuwa sama. Summa afaqa, sannan sai manzon Allah ya farfado. Fa qala, sai ce izari izari, ku miƙo min wando na, zani na, ku bani zani na. Fa shadda alai izaru, sai ya daure wato me yake da suna wannan kurjallan nasa a jikinsa. Wannan abu ya faru wani lokaci, ya faru da manzon Allah lokacin yana yaro, ba yana matsayin babba ba, ballantana wannan ya sauƙi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani lokacin babu shari'a akan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kuma wannan ya nuna mene? Kariya da manzon Allah ya samu daga Allah madaukakin sarki ga dukkan wani abu zai zama masa a faɗa nan gaba, manzon Allah sai kare shi, Allah sai kare shi. Har ya faɗa cewa ko da irin abu da samari suke yi na ƙuruciya, ya yi attempt sau biyu amma Allah bai ba shi iko ba. Ana bikin kallon kowa a cikin gari, sai ya ce wa ɗan uwansa da yake kiwo da shi a daji, kai ana biki barin je niman kallon da ake wasan kwambe da sauransu ɗin nan. Ya taho yana hanya bacci ya buge shi kawai, bai tashi ba sai da rana ta dake shi. Wani lokacin ya ƙara yin haka, rana ta sake buge shi, daga nan sai zama kawai ya gane cewa Allah bai san shi da abin, sai bai ƙara attempt ba. Ina fatan fahimta. To duk wani abubuwa na kariya ne Allah ya bashi, amma wanda bai san sunnan manzon Allah shi irin waɗannan yake kallo kai ce to gashi an ce annabi yayi tsirara. Ba wace maka an ce annabi yayi tsirara? Tsire ce wajen yaro laifi ne? Duk abin da yara suke yi na yara na ƙuruciya, in dai ba wani muna za ga annabawa suna irin wannan abubuwa ɗin. Ba ga annabi su ke ce me yayin suka ce arsilhu ma'ana, suka ce mene? Yal ab wayarta. Ashe la'ibu yana ga cin mene? Sifofi na yara na ƙuruciya, ko ba haka ba? To ashe ba laifin da ma haka suka ce to ai bai kamata a ce waƙe wasa ba. Ina fatan fahimci wannan abu. So annaba suna, Allah na ba su kariya daga isma. Da haka akwai tattaunawa mai tsanani da malamai suke yi ma wanda ke da zurfi cewa shin annaba suna laifi kafin zama annaba ko ba sa laifi. Wani babi ne mai zurfi, ba na za mu kanta shi ba insha Allah ta'ala. Ala ai hal da wannan bai zama suka ga hadisan manzon Allah. مالك قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار وعبيد الله بن أبي يزيد قال لم يكن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم حول البيت حائط، وكانوا يصلون حول البيت حتى كان عمر فبنى حوله حائطا. قال عبيد الله جدره قصير فبناه ابن الزبير. Maliki cewa haddasana Abu Nu'mani, Abu Nu'man ya ba mu hadisi, qala haddasana Hammadu bin Zaid, ya ce Hammadu ibn Zaid ya ba mu wannan hadisi din.
Yake cewa an Amr bin Dinarin, daga Amr dan Dinar, wa Ubaidillah bin Abi Yazida, daga Ubaidillah dan Abi Yazida, qala, suka ce lam yakun ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, bai kasance a zamanin manzon Allah ba, haulal baiti, a gefen ɗakin Allah, ha'idun, babu katanga. Wa kanu salluna haulal baiti, sun kasance suna sallah a wato gefa na ɗakin Allah. Hatta kana Umar, har sai da lokacin sai na Umar ya zo, fa bana haulahu ha'idan, sai gina katanga a gefen ɗakin Allah. Qala Ubaidullahi, Ubaidullah ibn Abdullahi sai ke cewa judruhu qasir, katangayen sai zama yan gajajjeru ne. Fa bana ibn Zubair, sai Abdullah dan Zubair ya gina wannan katanga din ta zama doguwa kenan. Jawa kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Mala a nan wajen shaida ke cewa fa bana bin zuwa ai hadal qadar huwa al mawsul min hadal hadith, wa qad akhraju Isma'il min hadith Hammad bin Zaid bin Ubaidillah bin Yazid bi tamami, wa qala wa kana awwalu man ja'ala al haid ala al bait Umar. Farkon wanda ya sa katanga ta kewa ɗakin Allah wato shine Sayyidina Umar. Qala Ubaidillah kana jidruhu qasira hatta kana zaman bin Umar fazada fihi. Wa dhakara al-Faki anna al-masjida kana muhadan bid-duri ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakr wa Umar fadaqa ala nasi, cewa zamanin manzon Allah da zamanin Abu Bakar wato ɗakin Allah kasance kewaye yake da gidaje. To sai zo daga baya wajen yayi kunci, kuma masallacin Ka'aba ke mai alfarma. Fa wasa'ahu Umar, sai Umar ya yalwata, sai gidaje rushe. Washtara durin, sai gidaje. Fa hadama, ya rushe gidajen, ya mai da su masallaci. Wa da man aba an ya biya samana darihi, wanda ya ƙi dama ya ƙi ya siyar, sai a bashi kuɗin gidansa, ko yana so ko bai so kenan. Thumma ahada alaihi bi jidarin qasirin dunan qama, sai kewaye ɗakin Ka'aba da yar gajeren katanga wadda ba toce ka faɗa ba. Wa rafa'a masabiha ala jidarihi, thumma kana Usmanu fazada fi si'ati min jihatin ukhra. Wato yana nuna maka yadda asal abu yake shine zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, tunda ba wadato abubuwa, ba jama'a da yawa, ga Ka'aba nan haka duk gidaje sun kewaye ta. Ina fatan fahimta. To da Umar ya zo sai ga ana buƙata, sai ya siye gidaje mene makwatan masallaci, sai aka rushe. In ka ce ba ka sai a baka gidanka, a baka kuɗinka, dole ka tashi. Kun fahimta? To Umar dama ma zai ja da shi, sai aka rushe. To shine sai mene, sai sa katanga, sai kewaye mene masallaci mai alfarma. Amma katangar yaya? Yar gajera. Da Abdullah dan Zubair zo shine sai ya ƙara tsawon wannan katanga. To yanzu a wannan zamani sai ba ma wannan katanga gaba ɗaya, sai mene, sai masallaci da aka kewaye Ka'aba ɗin gaba ɗaya. Gidajen mutane kuma da aka ture su. Kuma har yanzu wannan gwamnatoci na Saudiya ba su suna inganta wannan lamari ba. Jawa kun fahimci abin? Kuma har yanzu haka abin yake insha Allah ta'ala. Wannan ana ce da masalihul mursala. Idan abu ya zo na amfanin al'umma gaba ɗaya, ko gidanka ne, gwamnati ta tashin ka ta biya ka fansa, amma ba haka kurin ake ba. Kun ji sai na Umar siye biya mutane, ba cewa za a dukan talaka gyaran gari ba, ku tashi kawai, ai waje na gwamnati ne, a za a biya. Na fata kun fahimci wannan abu. Sannan wannan yana karantar da wata mas'ala kuma, ko da gidaje sun cimma sun yi mai waje, sai zama akwai abu da shafa al'umma gaba, za a yi to kuɗin daga cin kuɗin gwamnati a ɗauka a mutane wannan hidimar da shi. Kun gane? Bari ba ku misali, makabarta ce muke da ita yanzu nan wajen, sai ta cike, amma duk ga gidaje nan gefe gefenta. Kun gane? Yanzu ya za a kenan? Duk sai a kwashe gidajen nan kaf, sai a siye su, duk sai a baje su, sai zama makabarta kawai. Su mutanen aje can wani waje a ba su waje, a biya su fansa su je su gina, ko gwamnati masa yadda ake a ƙasashen China, sai a je a gina gidajen a ba da kowa kawai koma can wajen, a yi masu gari lafiyayye wanda ya wanda suke a kai. Wannan duk kuɗin al'umma ne a masu wannan hidima din. Amma ka ga mu gwamnatocin mu tun da ba ruwansu don ba wannan ba damuwarsu ba ne. Makabarta ta rayu ko kar ta rayu, a kula ko ka a kula, a shiga da binne wasu akan wasu, ba abin da ya shafe su. Asalin makabarta jama'a ana ta cikin gari ne, ba a yin ta yadda ake ɗin nan da muke yi. A ce makabarta kilomita 10 kaza, duk wanda zai je sai ya shiri kafin ya tafi.
To ita makabarta da ake son zaka wuce ka je kai ziyara, yanzu an sharanta mana ziyarar makabari. In ka binne matarka ko kaninka ko wanka ko babanka, ana so ka ringa ziyara, kana ziyartar shi. Yana ga cin sunna a ringa zuwa ana mene, ana ziyarar su. To amma yanzu mutum ne ke zuwa Dambo tsakanin da Allah kawai ziyara ta ɗauke shi. Amma inda cewa cikin gari ne ake da makabarta, bai wuce minti 5 10 ka je ka ziyarce su ka je ka dawo. Ko cikin dare annabi kan ta ma cikin dare je ziyara. Amma kai yanzu ba ka je Damba cikin daren nan ba, ko yanzu ne daren ma bai ratsa ba, balanta irin ƙarfe 1 ƙarfe 2 nan ka ce ka ban je makabartar nan dan je masa addu'a. Malam Jibrin, kana zuwa ka ji an kamo kafa. Wala mai Allah kyauta, Allah shi kyauta. Wato asalin abubuwan da ke faruwa, masu designing town plan shine ake buƙata ya zama suna da akwai wakilcin malaman musulunci za a yi. Abu ɗaya na ga an kiyaye kawai shine in za a fidda anguwa za a fidda masallaci, amma tun da demokuraɗiyya ce sai a ce kuma ga coci. Wannan rashin hankali ne. Yaushe wuri kamar nan gaskiya za a ce mana akwai coci? Mu musulmi ne muke da rayuwa, mutum ne a cikinsu har da za a ba su filin daidai girman filin za a ba masallaci. To me yasa akwai da za a buɗe ba a ba da filin masallaci ba? Me yasa a waje kaza za a buɗe ba a ba da filin masallaci ba da filin makaranta? Mu dai aka rena wayo. Yanzu ka je kana neman filin masallaci da makaranta, za ka je ka ta shan wahala, a ta ƙwallo da kai. Amma da an buɗe filin da a yi kaza kaza, su yan wasu ke wajen hukumar da ake kula za su sauƙaƙe komai duk a samu. Mu ko musulmi mu da zuciya. In ka je sai a ce ka ji malam wai filin makaranta da ma abin nan, na abin nan kawai, sai ka ji surutu ka ya taso. Amma shi zai kira wani ma'aikacin wajen ne kai, eh, fasto na neman ka. In ya zai ce to muna son fili waje kaza, mun gwamnati ta yanka waje kaza, ka samu mana kaza. Ko kuma waje kaza, sai wani ya ce eh, waje kaza na gwamnati ne amma zai wa a ba da kaza kaza, fasto a je a nema, mu za mu shiga gaba. Mu duk mutanen ba ruwansu da wannan abin. Hasali ma su mutanen mu laifi ne ma malami ya shige irin wannan abu, ko ya nemi kuɗi, ko ya nemi kaza, ko mu har yau kanmu yana cikin duhu, har yanzu, har yau kanmu na cikin duhu. Allah shi kyauta. So in za a zana irin wannan wurare, gaskiya ana buƙata a samu makabartu a wajen da musulmi suke, za a samu sauƙin zuwa wajen tsakani da Allah. Allah samu dace. Za mu kwana nan insha Allah ta'ala. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka sa aljanna kuma a gare mu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. آمين. Shugaba.